Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je an kai harin kunar bakin wake a wani masallaci a ƙasar Siriya lokacin da mutane ke tsaka da sallar Juma'a. An samu tsohon Firaministan Malaysia Najib Razak da laifin cin hanci da rashawa. A Najeriya kuwa, bayanai na ƙara fitowa kan hare-haren da gwamnatin Amurka ta kai jihar Sokoto da Kwara a arewacin ƙasar.
Yanki na Jabo babu waɗannan mutanen na 'yan ta'adda ISIS ko Lakura da ake faɗi. Hasali ma inda wannan abun ya faɗi bai fi mita 500 ba zuwa ga asibitin kiwon lafiya ta garin Jabo.
To sai dai kuma harin na Amurka ya faɗa kan mayaƙan Lakurawa a ƙaramar hukumar Tangaza.
Tabbas an kai, amma dai ba cikin gari ba ne, cikin daji ne, kuma kam ne na 'yan ta'adda inda aka kai hari. Amma duka yanzu ba a samu, amma ya tabbas an barna, an musu barna yadda muke samun labarai ga wanda suke kusa da kuma jami'an tsaro.
To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. An samu tsohon Firaministan Malaysia Rajib Nazak, wato Najib Razak, da laifin cin hanci da rashawa da halasta kuɗin haram a shari'ar da ake masa kan dambarwar kwashe kuɗaɗen bankin 1MDB a lokacin da yake kan mulki. Babbar kotun ƙasar ta samu Mr. Najib da laifin cika asusun ajiyarsa na banki da ɗaruruwan miliyoyin daloli daga asusun bankin wato gwamnati. Kotun ta kuma yi watsi da ikirarin da yi na cewa masu ba da shawara kan sha'anin kuɗi sun yaudare shi, ciki har da tsohon ma'aikacin banki Holo, wanda masu shigar da ƙara suka zarga da shiryawa wure kuɗaɗen, kana kuma har yanzu ba a san inda ya tsere ba. Mr. Najib mai shekaru 72 a duniya yana zaman kaso kan wata shari'ar da ake masa ta daban, duk dai mai alaka da dambarwan bankin ta 1MDB. Aƙalla mutum biyar sun mutu, wasu sama da 20 sun jikkata a harin bam ɗin da aka kai wani masallaci a lokacin da ake sallar Juma'a a birnin Homs da ke kusa da Wadi. Ya ce harin ya faru ne ana tsaka da sallar Juma'a a lokacin da masallacin ya cika makil da mutane, kuma bam ɗin ya fashe ne daga wani lungun masallacin. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda masallacin ya kaca-kaca kuma bangon shi ya lalace. Jami'ai a yankin sun ce watakil ɗan kunar bakin wake ne ya tashi bam ɗin. A 'yan makonnin nan dai ana samun karuwar tashin hankali da kashe mutane a har-haren da ake kaiwa birnin na Homs, inda mazauna ke kiran a tsaurara matakan tsaro. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya baiwa sojoji umarni na kai samaman gaggawa ƙauyen Qabatiya wanda ke yamma da gabar kogin Jordan bayan abin da ya kira harin ta'addanci. 'Yan sanda a arewacin Isra'ila sun ce wani Bafalasɗina ya kashe mutum biyu a harin da suka kira na ta'addanci. Maharin ya makure wani dattijo mai shekara 68 tare kuma da banke shi da mota kafin daga bisani ya farwa wata yarinya mai shekara 19 inda ya daba mata wuƙa. Sanarwar da ofishin ministan tsaron Isra'ilar ta fitar ta ce jami'an tsaro na aiki tukuru domin daƙile duk wata barazana, za kuma su yi mai yiwuwa wajen murkushe duk wani ɗan ta'adda da kai hari kan ababen more rayuwa da ke ƙauyen na Qabatiya wanda ake kyautata zaton maharin mazaunin can ne. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce akwai kashi 99 cikin 100 na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar da Ukraine wadda Amurka ta gabatar. Da yake jawabi bayan sanar da ganawar da za su yi da shugaba Trump na Amurka nan ba da jimawa ba, Mr. Zelensky ya ce an kusan kammala batun baiwa Ukraine tabbacin tsaro, wanda hakan na daga cikin batutuwan da Ukraine ta gabatar kan wato tsoron Rasha ka iya takewa. Shugaban na Ukraine ya ƙara da cewa yana son a matsa Moscow lamba a lokacin tattaunawar da kuma tabbatar da ta mutunta daftarin yarjejeniyar. Sai dai kawo yanzu babu tabbacin Rasha za ta amince da wata yarjejeniyar, duk da cewa jami'anta na cewa har yanzu suna tattaunawa da Amurka. Masu fafutuka sun gudanar da zanga-zanga a gaban babbar kotun birnin Delhi na India kwanaki bayan kotu ta dakatar da hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yanke wa wani tsohon ɗan majalisa na jam'iyyar BJP bayan samun shi da laifin aikata fyaɗe.
Kotu a India dai ta ba da belin Kuldeep Sengar, wanda aka yanke masa hukunci a shekarar 2019 kan yi wa wata matashiya mai shekara 18 fyaɗe bayan ya yaudare ta da ƙaryar zai mata gwaji kan aikin da zai bata.
The case came to national attention in 2018 when the victim tried
Wakilin BBC ya ce shari'a ta ja hankalin jama'a a shekarar 2018 a lokacin da wadda aka yi wa fyaɗen ta yunƙurin kashe kanta. Daga bisani kuma sun gamu da mummunan hatsarin mota tare da gwaggwanninta da iyayenta, waɗanda aka yi zargin an shirya shi ne da gangan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga ƙasar Siriya. Aƙalla mutum biyar sun mutu, wasu sama da 20 sun jikkata a harin bam ɗin da aka kai wani masallaci lokacin da ake sallar Juma'a tsohon birnin Homs na ƙasar. Jami'an yankin sun ce suna kyautata zaton harin na ƙunar baƙin wake ne. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bam ɗin ya fashe ne a cikin masallaci a daidai lokacin da mutane ke taruwa domin sallar Juma'a a Wad al-Dahab. Hotunan da aka yada sun nuna baraguzan ginin masallacin da kuma irin barnar da fashewar ta haifar. A 'yan makonnin nan dai, an samu karuwar kisan mutane da munanan hare-hare a Homs, inda ake kira a tsaurara matakan tsaro. Siriya na fama da hare-haren ƙungiyoyi tun bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai Najeriya, inda nan ɗin ma dai batun na harin ne na da aka kai. A Najeriya ana ci gaba da mayar da martani kan wasu hare-hare da jiragen saman Amurka suka kai a wasu sassan ƙasar. Hari na farko dai an kai ne a garin Jabo na jihar Sokoto wadda ke arewa maso yammaci, yayin da na biyu ya fada a garin Ofa na jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya, wanda ya faɗa gine-gine a kusa da masallacin Idi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan wallafar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a shafin sa na Truth Social cewa sun kai hari akan 'yan ƙungiyar IS a Najeriya, 'yan ƙasar ke ta yin tambayoyi dangane da hakikanin abin da ya faru. BBC ta bi diddigin lamarin, inda ta haɗa bayanai daga wuraren da abin ya faru da kuma wasu majiyoyin gwamnati. An kai harin ne a ƙananan hukumomin Tambuwal da ke Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Injiniya Umar Jabo ɗaya ne daga waɗanda suka shaida abin da ya faru a garin na Jabo da ke Sokoto.
Karfe 10:45 na yamma na dare, wani abu mai kama da jirgi ya yi haske da yawa, to sai kuma ya faɗi. So mutane ma sun ɗauka cewa jirgi na bai faɗa gidajen mutane ba, cikin gonaki ya faɗa. To Jabo muna zaune cikin kwanciyar hankali, babu wani tashin hankali, babu tsangwama. Kiristoci wasu su suna nan zaune cikin Jabo, babu wani rikici tsakanin mu da su.
Shi ma wani daga garin na Jabo ya shaida mu yadda lamarin ya same su.
Ina kwance sai na ji abu ya biyo shau a jirgi, sai na ji abu rukukuku, ba gida ya sauka ba, gonakin mutanen Jabo nan na ya sauka, ba gida ba. Rayuwar kowa ba ta salwanta ba. Jami'an tsaro su su duba mana wannan abun da ya faɗi, saboda in yana da wani abu sanadari, kaga zai cuta mana gonaki waɗanda muka noma mana da abincin da muka ci.
Kazalika na ji ta bakin Honorable Bashar Isa Jabo, dan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Tambuwal ta Gabas da Jabo da kuma Sanyin Na.
Yanki na Jabo babu waɗannan mutanen na 'yan ta'adda ISIS ko Lakura da ake faɗi. Hasali ma inda wannan abun ya faɗi bai fi mita 500 ba zuwa ga asibitin kiwon lafiya ta garin Jabo. Ba don Allah ya gyara ba ma, da za mu ce kusan asibitin ma wannan bom ɗin zai faɗi, ba inda ya faɗi ba. Duk shekarun nan ba mu taɓa jin an kama ɗan ISIS ba ko kuma sun kawo muna hari a wannan yanki namu na Jabo da kuma kewaye.
Kamar ya kuke kallon wannan shi farmakin ko harin kansa?
Ai Malam Zubairu, ba maganan an kashe mayaƙan ISIS ba, to sai dai in wani wuri aka yi ko kuma wani fim ne aka ɗauka can da ba ana magana an kashe wasu. Najeriya ƙasa ce mai cin incin gashin kanta. Babu yarjejeniya tsakanin Najeriya da Amerika ta tsari irin wannan. Da idan Najeriya ta aminta cewa ƙasar Amerika ta shigo Najeriya ta kawo hari ga wuri kaza, to ai kamar Najeriya ce ta kawo wannan hari. Sun nuna ba su ma san inda wayannan 'yan ta'adda yake ba. Dan da dare ne ba wannan abun ya faru, da za ka ji mutanen gari ne bayan Allah sun je neman abin da suka ci za a kashe, kuma abun bakin ciki a kira su cewa 'yan ta'adda.
Haka ma ba ga harin na Amurka a Sokoto, ta kuma kai makamancinsa a garin Ufa na jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar, inda akan haka BBC ta tattauna da Tajuddin Alabi, tsohon mai ba gwamnatin jihar Kwara shawara akan lamuran tsaro.
At least about Five structures were touched. One of our popular hotel here, we call it Ofa Central Hotel.
Akalla harin ya shafi gine-gine biyar da suka da Ofa Central Hotel da Solid Worth Hotel, sai kuma wanda ya faɗa a kusa da filin Idi. Tun jiya mutane sun shiga firgici inda kowa ke ta kansa, sannan koyau suna tambayar idan ma Amurka za ta kawo harin, me yasa ta kai shi a Ofa? Me yasa?
The US is attacking. Why will it be Ofa? Why?
Sai dai daga baya gwamnatin Najeriya ta ce da saninta kuma da hannunta Amurka ta kai harin. Shugaba Donald Trump na Amurka dai na ikirarin soma kai harin ne domin yaƙi da mayaƙan IS da 'yan bindiga da ya ce suna kisan Kiristoci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a iya cewa baya ba ta da kaɗan, domin daga bisani mun samu rahotannin da ke cewa Amurkar ta kai hare-hare a sansanonin 'yan Lakurawa da ke karamar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Kuma kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Honorable Isa Salihu Bashir, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Hare-haren da aka kai tabbas an kai, amma dai ba cikin gari ba ne, cikin daji ne, kuma kam ne na 'yan ta'adda inda aka kai hari.
Kamar wurare nawa aka kai hari?
Daga cikin wuraren da aka kai hari akwai wani ƙauye nan, ƙauyen Kandam.
Kamar ko yanzu akwai bayanin ko mutane nawa aka kashe?
Wallahi babu, saboda sojojin masu ke magana da su suna wurin tun jiya dare sun je wurin. Amma saboda wurin na ci da wuta ba su kai kafa ga inda abin yake ba da irin ɓarnar da aka yi. Amma labarin da muke samu ga sojoji na buɗe mana Nijar, ana magana da suna cewa suna ganin wucewa suna koma cikin Nijar da kuma Nijar. Amma dai ka yanzu ba a samu, amma ya tabbata barna an musu barna. Yadda muke samun labarai ga wanda suke kusa da kuma jami'an tsaro ke wannan gefe, sojojin da annan wajen da kuma 'yan sandan mu. Amma dai ba a kai ga isa ga wani mutum da har yanzu wuri yana ci da wuta.
Shugaban karamar hukumar Tangaza kenan, Honorable Isa Salihu Bashir. To har yanzu dai kan wannan batu inda ake ci gaba da martani kan harin da wato Amurkar ta kai Najeriya. Fitaccen malamin addinin Musulunci nan Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya soki wannan mataki. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Sheikh Gumi ya gargaɗi gwamnatin Najeriya kan barin sojojin Amurka su shigo ƙasar saboda hakan na da haɗari ga 'yancinta. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ita America nan haka ake zaune tsakar rana ta ce wai a Afirka ta Kudu wai baƙaƙe na kisan gilla na farare, har ya sa aka buɗe visa a ɗauko farare a mai da su America. Ƙarya kawai cikin tsakar rana. Haka kuma ya zo ya ce muna kisan gilla na Kirista a Najeriya, shi kuma can Venezuela gashi can suna cewa mai man ma Venezuela nasu ne. Mutane ne makaryata kuma kowa ya san su, saboda haka ba za mu iya dogara da abin da suke faɗa ba. Yanzu dai muna jira mu ga meye suka halba, meye suka ji wa, waye suka ji wa ciwo, mu gani daga nan ne insha Allah za a iya sake wani bayani.
Amma ita gwamnatin Najeriya ta ce da haɗin kanta da saninta aka kai wannan harin akan waɗanda aka kira 'yan ta'adda. Baka ganin wannan wata hanya ce ta taimakawa Najeriya ta shawo kan matsalar tsaro?
To ai yanzu abin da yake gudana a duniya duk masana suna cewa wayannan 'yan ta'addan nan ai su wanda suke cewa suna da maganin ta'adda su suke kirkiro su, wake ba su makamai, wake shirya su, an sani an faɗa, masana duk sun faɗa. Saboda haka za su yi maka cuta su ce ga magani don ka sayi maganin su, hanya ne wato ta aiwatar da manufarsu a cikin ƙasa. Saboda haka ba mu yarda da irin wannan abin da masana ita Najeriya kuma kowa ya sani. Ai farkon maganar da ya yi wulaƙanta mu ya ce wannan wulakantar ta ƙasa. Saboda haka gwamnati da ya ta nuna rauni ƙwarai da gaske da ta kasa iya tsayawa ta kare muna mutuncin ƙasarmu.
A ganin ka me ya kamata da a ce an yi a maimakon kai wannan harin, tunda kana ganin bai kamata a kai shi ba?
A'a, ai yanzu abubuwa na samun sauƙi, ana kawo maganin abun. Duk lokacin da aka samu hanya ta yin maganin abun nan sai kaga wani abu ya zo ya lalata wannan tsarin. Misali abin da ya faru a Kano, yadda muka ga jihar Kano ta shirya dakaru yadda za su shiga dukkan lunguna na Kano su yi gadi. Haka ya kamata a taimaka wa Sokoto, a taimaka wa Kebbi, a taimaka wa Zamfara. A yi irin wannan taimakon da haɗin gambiza na ganin an daƙile duk wani ta'addanci da kuma rashin tsaro. Ba wai lalle sai Amerika ta zo ta jefa muna bama ba. Muna da jiragen da suke iya duka jefa bama wannan da ta jefa. Saboda haka mu dai wannan abin da ake da Amerika ba mu yarda da shi ba. A je a nemi wasu ƙasashe wanda ba ruwansu, ga sunan ƙasashe da yawa kamar Turkey, ga ƙasashe kamar Pakistan, ga ƙasashe kamar China ma duk za mu iya samun kayan yaƙi mu yi. Mu mutanen ƙasa ba ma son wannan taimakekeniya da ƙasar da ke hannunta da taɓa-taɓa da jinin mutane, ba ma so.
Amma Sheikh, an yi ta ɗaukar matakan nan na kai hari akan maɓoyar 'yan ta'addan nan, har ma wani lokaci ma Najeriya gwamnati da kanta ta fito ta ce akwai wuraren da ba za a iya kai wa hari ba saboda bama-bamai ba za su iya ratsa wuraren nan ba. Ga wata ƙasa ta zo ta ce za ta iya wannan, ba ka ganin ya kamata a ce an ba ta dama?
In ɓarawo ya shiga maka gida, wai sai ka je ka samo shugaban ɓarayi wai ya zo ya fitar maka, shine matsalan, ba rashin taimakon muka hana ba.
Dr. Ahmad Abubakar Gumi kenan, fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya. To yanzu ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.